Wallahi tallahi wannan karan da kaga mun zo wajen nan, wallahi da rashin mutunci muka zo. Matuƙar baka ɗau kuɗin mu ka ba mu ba, wallahi sai mun ma abin da baka taɓa tsammani ba, wallahi da gaske. Allah da gaske. Tunda kai baka da mutunci.
Nawa ne kuɗin wai?
20,000 ne.
Da biyar.
Da biyar ko?
Ƙwarai kuwa.
Babu matsala, ku zo mu je cikin mashin kuma zan ɗauka na baku.
Ka fa daina, ka daina asarar kuɗinka.
Ba asara bace, babu komai.
Kada a zo maka ayi aure a ce ba abinci a gida.
A babu komai, babu komai.
To. Ba ka ai a zo ana dawo da ita ce ba abinci a gida.
Mu je bawan Allah ka ba mu kuɗin mu. Wallahi tallahi take care. Za mu yi maganin ka.
Ni za ku gana rashin mutunci? Namban gidana kenan. Gidan Barau rashin mutunci. Namban gidana kenan.
Wannan wani irin abun kunya ne har ina ka dinga janyo wa yara abun kunya a gari.
Barau ikon Allah. Barau kafin lillahi, Barau kafin lillahi. Kin ga haihuwa ko? Haihuwa mai rana nan ake min gori. Barau ka fiye haihuwa, Barau ka cika haihuwa. To gashi yau ya'ya sun min rana. Ya baje kuɗi ya ce kowa zo zan biya shi. Idan Allah ya so ka uban kowa ya ika. Barau kafin lillahi.
Salamu alaikum.
Na shiga uku.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalama, na shiga uku. Waye yake mana sallama? Ni wannan abu ya ishe ni. Kullum ba mu da dama sai dai ai ta mana sallama cikin gidan nan. Ko waye kuma yanzu ya zo?
In gaya miki wallahi yau sallama ta biyar ce a gidan nan ake mana.
Ke kika tsaya kike lissafiyar abin yake damun ki.
Ni wallahi na fara gajiya da irin cin bashin baba. Ku kalla inda ko a makaranta ake goranta min ba. Cikin ƙawaye na ba dama sai ki kalla ana goranta mini.
To ya za ku yi? Allah ne ya haɗa ku da bahagon uba. Sai addu'a ba yanda za mu yi da shi. Wannan hali nasa Allah iyaye masa na wannan ciye-ciyen bashin. Fadila je ki ga wake sallama.
Wallahi umma har na gaji da fita. Daga ka fita sai su hauka da faɗa sai ka ce mu muke ciyo musu bashin. Bayan in ya ciyo bashin sa ba cikin gida yake kawo ba, balantana mu ce da shi yake ciyar da mu.
In gaya miki wallahi rabon da in ce baba ya kawo wani abu gidan nan an yi amfani da shi an ci wallahi har na manta.
To sai haƙuri, ku ci gaba da yi masa addu'a. Allah iyaye masa wannan cin bashin. Wuce ki je ki ga wanda yake sallama. Allah ya mana maganinsa ya daina wannan halin.
Yawwa. Ke da Allah gafara can ba wannan ce ta kawo ni ba. Ina mahaifinku?
Baya nan.
Yana gari ne ko ya tafi yawon dandin nasa, yawon tazubar?
A'a. Ban san inda ya je ba, amma gaba ɗaya satin nan dai baya nan.
Idan ya dawo gidan, ki gaya masa na sake dawowa akan batun kuɗin gidan haya. Na ƙara masa wata 2. Idan bai bani ba, sai ya tashi na ya watsar da kayan dan na fi shi rigima. Dan a tafin hannuna yake.
Insha Allah zan gaya masa.
Ina tausaya muku ne ku 'ya'yansa, saboda Allah ya sa ku shiryayyu ne, mutanen kirki ne. Dan Allah yana fitar da rayayye daga matacce. Amma wallahi da tun na watso muku kayan ku wasu. Dan haka ki gaya masa na zo na ƙara masa wata 2. Dan na dawo babu kuɗin nan wallahi sai kun tashi.
Insha Allah zai samu saƙon nan. Yanzu shi kenan haka za mu ci gaba da rayuwa cikin takaici? Mutane na zuwa na ci mana mutunci yacce suka ga dama?
Ya na ga kin shigo ranki a ɓace kina kuka. Menene kuma ya faru?
Ina takaicin tozarci da wulaƙancin da baba yake jawo mana. Shi kenan mu haka za mu ƙare ba mu ji ba ba mu gani ba.
Ni wallahi takaicin kasancewa 'yar baba nake.
Gidanku da ke da wannan maganar. Wannan wani irin maganar banza kike yi ne yanzu? Kar ki kuma faɗin wannan maganar ga mahaifinki. Kin ji na gaya miki ko?
Kuma kar ki ga laifinta, ai abin ne yayi yawa. Shikenan baba kullum ya ta yawon cin bashi a ringa zuwa ana kwankwasa mana gida, ana ɗaga mana hankali.
To, ya za ku yi? Sai haƙuri. Ba yanda za mu yi da wannan ƙaddarar da Allah ya kawo mana.
Ba ki ga wayata ba?
Ba ki ganta ba?
Na shiga banɗaki na ajiye wayata a nan, kuma gashi yanzu na fito ban same ta ba.
Cap ɗin can. Ai ko babu wanda ya shigo gidan nan sai babanku da ya fita yanzu yanzun nan. Ke shi ya ɗauki wayan maza maza ki bi shi waje bai nisa ba ki karɓo wayanki.
Gaskiya Umma, sai in bi shi waje in ce ya ɗaukan mun waya. Kawai na haƙura.
To. Yanzu abin nashi kuma har ya kai haka? Eh? Kai. Yanzu abin nashi har ya koma kuma ɗaukan abin 'ya'yan shi a cikin gida? Sai ki dinga kafa kafa da kayanki. Dan wallahi ni ma yanzu kin gani duk wani abu na mai muhimmanci adana shi nake yi, saboda da na aje sai in zo in ga babu. Wannan abun kunya mun isa mu fita da shi mu faɗa? Ai ba mu isa ba Fadila. Salam. Yanzu Fadila waye ya zo?
Mai gidan haya ne. Ya ce ya ba mu nan da wata 2. In dai ba mu tashi ba to dole za mu tattara kayan mu bar gidan nan. Daman arzikin mu baba yake ci a baya da bai tashe mu ba. Kuma yanzu Umma idan aka kore mu ina za mu je? Kin ga ke yanzu kin yi faɗa da danginki saboda shi.
Allah na tare da masu haƙuri. Haƙuri za mu ci gaba da yi. Tunda yanzu in na ce na tafi ko ba za ku gane abin da nake nufi ba. Idan na zo yanzu na rabu da babanku ina za mu je? Zan ɗibe ku ne dukkaninku ga kuna ina yawo da ku? Ba zai yiwu ba, duk inda na je da ku yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. Tun ana taimaka mana wata rana gajiya za a yi da mu. Shi yasa gwanda mu ci gaba da haƙuri da lallaɓa da wannan hali na baban nan naku har Allah ya kawo mana mafita. Allah ya ganar da shi ya daina wannan halin nasa. Allah zai kawo mana ɗauki.
Ni da girma na da mutunci na a garin nan? Wallahi ba isa ba. Nan ne gidan ko? To billahi allazi la ilaha illa hu, idan na shiga gidan nan ya raba ni da shi sai Allah. Ba dai ni ba, ni za a yi marashin mutunci ina zuwa.
Ina alfahari da ku. Ke kuma Fadila, ki gode Allah kin yi dacen miji. Mijinki mutumin kirki ne wanda zai aure ki. Kuma ina muku addu'a Allah ya kawo muku wanda ya fi shi ne mutumin kirki. Abin da ke burge ni, al'umma a gari suna min kallon mutumin banza. Suna tunanin ƴaƴan lalatattu ne, sai kuma Allah ya taimake ku ka kare mutuncin kanku, sai kuma Allah ya kare min ku. To ku ci gaba da riƙe wannan mutuncin naku.
Ni za a yi haka a garin nan? Ni za a yi wa haka na ce a sararre tambaɗaɗɗe abokin Sani Indomi? Ba abin da kuka iya sai tambaɗa kwararo kwararo lungu lungu. Ba ni kuɗi na.
Haba, yanzu a gaban iyalina ki zo kina ɗaga murya, maƙota ma suna ji.
Haya gaga a gaban iyali, ha wani iyali gare ka? To barka ji in gaya maka, idan iyali sun fi haka, idan mutane sun kai dubu, billahi lazi la ilaha illa huwa sai na tara maka jama'a. Saboda haka ka bani kuɗi na, ka manta yadda muka yi da kai?
Ya muka yi?
Barau?
Hajjaju.
Ina gajiya?
Lafiya lau.
Kai kake nan kenan kana tunani.
Wallahi ina nan ai.
To ya gajiya? Ya gida?
Alhamdulillah. Lafiya lau Hajjaju.
To, ya aka yi?
Hajjaju kin harka kasuwa.
Haka ne.
Wallahi wasu kayan da aka zo da su masu sauƙi ne kuma babu kuɗi a hannuna. Shi na zo ki dan bani in je in juya. Abinda Allah ya hore sai in kawo sai mu kasafta. Wallahi.
A'a Barau. Kar ka manta fa na baka wancan kuɗin baka dawo min da su ba.
A'a ina ai ba za a haka ba.
Ba fa na son a samu matsala.
Kar ki damu.
Kar fa a samu matsala.
Ayya, kar ki damu.
To shikenan.
Ajiya, za a haka ba kaya aka kawo kin sari da albarka. Yanzu ana nan an sauƙi an baje kaya a kasuwa sai dai ba kuɗi.
Ni dai ba na son a samu matsala Barau.
A'a ina haba.
Saboda ka ga wancan da na baka baka kawo ba, yanzu kuma ka zo in baka wani. To, yawwa.
Ina hajiya. Sha Allah. Sha Allah.
Idan an samu fa matsala fa ba za ka faji da daɗi ba.
A'a kai kai kai.
Ka bani fa da mutunci. Gashi.
To, yanzu idan na je hajiya ko buhu ɗaya aka samu aka sanar riɗi.
Eh.
Je da ɗan auna sai kiga an ɗan samu abin da aka samu sai in kawo miki naki ni ma ɗan saka wani ba juna.
A'a. Barau.
A'a.
Na san dai yanzu duk sana'an da zaka yi, in dai juya ta zaka yi, insha Allah Allah ya sa maka hannu, Inda wata 2 yayi an dawo da kuɗi.
In Allah ya
To ni na baka wata 3.
In Allah da ba zai kai wata 3 ba. Ai harkar riɗi akwai albarka. Da na je yanzu na samu buhu ɗaya. In na sayi buhu ɗaya, in na auna, in Allah ya ba za ma kai wata 3 ba.
Barau.
Insha Allah.
To shi ke.
Insha Allah Hajjaju. Tashi Hajjaju.
A ga hanyar.
Na manta.
To a gaida gida. Oh. Ikon Allah. Bari tafi inda za ni.